Duba min jaka, sirri na ne.
Kai, da Allah gafara, me haka? Kai, yalla bai, dalla ku duba ku gani da Allah, ku yi aikin ku da Allah.
A'a, kar su duba
Ta isa tana ta kin isa gana hukuma yin aikin ta ne? Kin isa gana hukuma yin aikin ta ne?
To shikenan. Ku je ku duba jakan, ku duba.
Yauwa, kun samu kayan? Yalla bai.
Ah, officer.
Daman gidanka ne nan?
Wallahi iyali na ne. Matsalar da nake fama, jarabtar da Allah ya mun kenan. Kullum faɗa kamar kaji. Na rasa yadda zan yi. Kuma wallahi na ɗauka ma makota ne suka ja hayaniyar da ake suka shigo, ban san ma'aikata ba ne. Wai jaka ce suka biyo, gashi nan su buɗa su ga abin da yake ciki.
Wallahi ban san gidanka ba ne. Wallahi da ba za mu zo ba. Kai kai, ku me da kayan nan, ku me da kayan nan.
A'a, su buɗa, su buɗa, ni na yadda a buɗa. A'a, wallahi sai kun buɗa.
Yalla bai, ka yi haƙuri. Wallahi ba mu san gidanka ba ne, da ba za mu shigo ba.
To babu damuwa, na gode sosai. Ba dai sun gani ba, kun ga abin da yake ciki ai. Babu komai.
Ku zo mu tafi. Sai an jima, ranka daɗe.
Na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kai! Gaskiya kana bara bala'i ne kai.
Hello yaya. Yanzu nan na ga wasu suna nuna gida suna maganar wai wani an shiga gida da kayan maye. Gaskiya na fi zargin ma'aikata ne.
Yanzu?
Yanzu, eh, yanzu.
Agadas, sauri dan Allah ki shigo. Hawo sama da Allah. Ki mun rumfa, dan Allah ki mun rumfa ke da mai da duk ƴan uwa ku.
Gaskiya kana bara bala'i ne kai. To wallahi wannan rumfar da na yi maka dole sai ka biya ni.
Ka ji ko? Ke me yasa wai mu ko manyan kuɗi ce ke? Ni da ke fa gaba ɗayan mu harkar ta kaka muke yi.
A'a.
Kika san ranar da zan miki nan gaba?
Gaskiya biya ni, ya kamata ka biya ni haƙƙi.
Biya mu. Ai ba ke kaɗai kika yi ba.
Ai to meji zan bayar 10,000 biyar biyar kawai mu ci gaba.
To, yanzu dai tunda mun ci abinci na kowa ya fara dawowa hayyacinsa, so za mu iya ɗorawa ko? To yanzu dai za mu yi magana ne akan maganar mu na gaba, deal ɗinmu na gaba, watan Katsina. Amma dai za mu canja abin ba kamar yadda muka yi magana tun farko ba. Yanzu za mu yi aikinmu ne akan wani mai suna Shamsu Kawali da shi da mai gidansa. Kamar yadda na haɗa Abdul da Alhaji Ibrahim, haka shi ma zan haɗa shi da shi da mai gidansa. Yanzu zan muku cikakken bayanin dalilin da yasa har ya faɗa tarkonmu. Smasher, shiga ciki ki ɗauko min wannan script ɗin namu. Yawwa. Shi ma ya shiga cikin list ɗinmu. Yanzu wannan pejin su na buɗe, zan karanta muku ku ji cikakken bayani game da su saboda kowa ya san makamar aikinsa. Shi Shamsu Kawali, Kawali ne wanda ke ɗaukar mata ya kai wa ubangidansa. Shi kuma ubangidan nasa Alhaji Bello yana mu'amala da 'yan siyasa.
Amma kuma attajirin mai kuɗi ne. Duk da bai kasance shugaba ba, amma a siyasance ba shi da imani ko kaɗan. Mutum ne shi wanda ɗaukar ran mutum domin biyar buƙatarsa ta siyasa ba komai ba ne a wajensa. Yana da kuɗi irin kuɗin da kiransa kaɗai kan gigita ƙananan attajirai. Yana da gidan gonarsa da yake kai mata wanda a can yake rayuwar sheƙi ayarsa. Babu abin more rayuwar da aka nema aka rasa a wannan gidan gonar. Yana da kawalansa guda biyar wanda ke kawo masa mata. To amma wa'annan kawalan nasa na baƙin cikin akan kuɗin da yake basu bai kai kuɗin da yake baiwa 'yan matan da suke kawowa ba. Wannan dalilin ne yasa suka haɗa kai wajen shirya yadda za su yi rikodin ɗinsa da wata yarinya, ba don komai ba sai don su yi amfani da hakan wajen amsar kuɗaɗe a wajensa. Kuna fahimta ta ko? To sun yi amfani da wata yarinya mai suna Fidi wajen aikata wannan mummunar shirin nasu, inda suka yi rikodin ɗin Alhaji Bello a lokacin da yake amfani da ita ba tare da ita kanta yarinyar ta sani ba. Bayan rabuwarsu da yarinyar ne suka tura masa bidiyo akan ya bada kuɗi. Ganin bidiyon ba ƙaramin tayar masa da hankali yayi ba, hakan ta sa ba shi da zaɓin da ya wuce biya musu buƙatar tasu. Bayan kwana biyu suka ƙara tura masa haɗi da neman ninkin ba ninkin abin da ya ba da a baya. A lokacin shi ma ba shi da zaɓi face ya ƙara biya musu buƙatar su. A lokacin ne ya sa aka nemo masa yarinyar. Bayan zuwanta da ta ga abin da ya faru, ita ma hankalinta ya tashi. Bayan ta nuna masa ita ma bata san me yake faruwa ba, ganin hakan ne yasa ta shiga neman waɗanda suka haɗa ta da alhajin. Bayan haɗuwarsu ne suka gargaɗe ta ta fita daga maganar, domin idan ta fiye matsawa to za su yi exposing ɗin bidiyon duniya ta gani. Suka ce mata, to ke mai ruwanki matin da ba da ke muke ba, sannan ba mu nemi komai a wajenki ba. Kuna fahimta ta ko? Shi kuma alhajin sai yake ganin kamar yarinyar raina masa hankali kawai ta yi, ƙarya take, ta san komai akan abin da ke faruwa. Hakan ne yasa aka sace ta, daga baya ma yasa aka kashe ta gabaki ɗaya. So bayan mutuwarta ne su kuma wayannan kawalan ba su da zaɓi kuma, domin sun san in suka ƙara maganar bidiyo to babu makawa asirinsu zai iya tonuwa. To yanzu haka suna nan sun sa wata yarinya a gaba, suna ƙoƙarin yin amfani da ita domin ci gaba da aikata mummunan aikin nasu. To ta hanyar wannan yarinyar da suke ƙoƙarin rubtawa a ramin ne muka samu wannan labarin. To kun ji halin da ake ciki. Yanzu za mu saka su a cikin kes ɗinmu. Za mu yi ƙoƙari mu saka su a duk wata masifa da bala'in da ba su taɓa tunani ba a rayuwarsu, wanda sai sun rasa duk wata dama da suke da shi. To saboda haka yanzu dukan ku shirya ɗaya bayan ɗaya za mu shiga Katsina. Ba za mu shiga a tare ba, sai dai mu shiga kamar yadda muka shigo Kano, mu shiga ɗaya bayan ɗaya. In muka je can ma haɗu sai mu ci gaba da aikinmu.
Yawwa. Ka gama haɗa simintin ku? To yanzu abin da za mu fara ta ƙofar ɗakin amarya tukuna kafin mu koma ƙofar gidan tukuna, ko kuwa?
Ku fara daga ina?
Ƙofar ɗakin amarya.
To ba za ma a yi aikin ba.
To a garin yaya?
Ku fita daga nan.
Mu aiki aka turo mu.
Aiki aka turo ku?
Mai gidan ne turo mu zo mu yi aiki. To ya za mu fita?
To shikenan, kar ku fita. Na ga shegen da zai dawo aiki. Na ga aikin. In ga inda za a yi gini. Na ga inda za a yi gini. Ginin ya ci ubansa. Na aiki. In an fasa ginin ba a tsoron Allah. Allah ya sa wani ya dawo duk sai na rushe mai kai. Ji shashanci. Ta!
Salamu alaikum. Ta sallah.
Amu alaikum assalam.
Au.
Kina gidan ka shigo shi?
Eh.
To sannu da zuwa.
Yawwa.
Bismillah. To.
Me zan gani kuma?
Mai gida kenan.
Kayan abinci.
Wannan yaron mana Ibrahim.
Ibrahim. Kai, amma wannan yaro Allah ya masa albarka, kamar ya san halin da gidan yake ciki. Irin wannan kaɓakin kayan arziki haka.
Ka sha da kuɗi.
Hada kuɗi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Ibrahimu, Ibrahimul mu'azzamu. Abubuwa kullum daɗa gaba suke. A'a, Ubangiji Allah, wannan yaro, Allah ya kara bayansa ya kara gabansa.
Wannan yaro shi yasa ko da yaushe nake alfahari da shi a cikin wannan unguwa tawa. Shi yasa komun dare komun rana ko zafi ko iska nake kare shi, kuma nake masa addu'a, saboda abin da ya kamata a ce ɗana shi zai min, Ibrahim shi yake mini. Tun da Allah ɗan da yaron nan Ibrahim, ban san matsalar kayan abinci a gida ba, ban san matsalar ɗan abin da zan ɓatar ba.
Mai gida kenan. Ni ko abun yana bani mamaki.
Game da me?
Sai ka ce baka san halin yaron nan ba? Shin wai yaron nan shi ɗanka ne ko kuma shin wai wani hidima ne kake man wanda yasa har yake maka wannan abun? Ka fa san halinsa. Ka san ya ake maganganu a kansa. Amma an kawo maka abu jikinka na rawa. Shin menene dalili? Ni abun yana bani mamaki. Ni wallahi na so in fitattake shi in kore shi da kayan nan.
To wallahi tallahi da kin yi wa sarare da igiyar aurenki. A kawo kayan arzikin ke bari in gaya miki, mu fa irin mu ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ba za a taɓa yi musu alheri su mai da hannun kyauta baya ba. Mu ana yin alherin hannu bibbi muke rungumarsa.
Ya kamata ka yi tunani. Ya kamata ka yi tunani, kai babba ne. Yawwa.
Ke ta sallah a cikin 'yan sanda ke ta nawa ce, wace ce ke? Gaya min mukaminki.
Allah ya kyauta. Ni dai gaskiya ce sai na gaya maka.
Ina fama da matsala a waje, ashe ga matsala nan ni a gidana tana nema ta ci. To wai kayan nan da kike maganar, ki gaya mu wanda yake cinye kayan nan. In na ba zama na fito waje a ƙoshe nake dawowa, domin kin san kwarjini na da mukami na unguwan nan, inda duk na tsaya Allah Allah ake a fito da abinci a bani. To wallahi daga yau sai yau ki tabbata wannan zancen ya tsaya a gidan nan. In na sake a waje na samu labarin cewar cikin gidana akwai matsala, har kina buɗe baki kina gaya wa Ibrahim baƙaƙen maganganu, wallahi in talitse ki ba komai ba ne ni a wajena. Wanda duk zai taɓa Ibrahim wallahi sai na ga bayan shi. Yawwa, kin gama masifar an kawo kuma da an jima ke zaki fara yaga ta.
Kin san ba a so masoyi ya ɓoye abin da ke cikin zuciyar shi sai abin ya ta damun shi.
Kai, ka ma san me kake faɗa kuwa? Kana cikin hankalinka? To ina mai gargaɗin zuciyarka da ta gaggawar cire ni daga cikinta. Idan ba haka ba za ta yi da na sani na har abada. Sannan kuskuren da za ka ƙara yi shine ka ƙara furta min abin da ka gaya min yanzu.
Kai, lalle ma yarinyar nan. Kamar ni ne zuwa ce ina sake kimin wannan wulakanci? Zan biyo miki ta sama. Za ki gane kuranki.
Ina jin ka, ai tun jiya babu take cewa kana son za ku yi magana.
To dama baba wata alfarma nake nema ne. Akwai yarinyar da na gani nake so. To inda hali ina neman aje a neman min izini.
Kai, alhamdulillah, Allah na gode ma. Kai, na ji daɗin wannan zance da ka zo min da shi. Wannan ya nuna min cewar hankali ya gama samuwa a tattare da kai. Alhamdulillah. A ina take yarinyar? Ya gidan suwaye?
A yan nan gidan malam ya wuce.
Malam Ya'u, Malam Ya'u.
Layin ƙarshe kan kwana?
Wai Malam Ya'u Cakis?
Yawwa shi baba. Shi.
Yar Malam Ya'u Cakis? Kai yanzu ka rasa yarinyar da za ka ɗauko da sunan aure sai yar gidan wannan mutumin? Mutanen da ita kanta yarinyar fitinarta da fitinar yayanta su suka kashe mahaifiyarsu. Za ka zo ka ce za ka ɗauko ka haɗa zuri'a ka da su? Kai baka tanin girman rawanin da yake kaina? Ina ta ƙoƙari yadda za al'umma su zauna lafiya a samu tarbiyya. Mu fa in kana ji ana jagoran tabbatar da tarbiyya, mai unguwa Sale ne. Amma yanzu ka rasa abin da za ka yi min sai ka je ka ɗauko za ka zo ka tarwatsa min tarbiyyar gida. To wallahi bari in gaya ma, ka kiyaye ni daga yau sai yau, ka kiyayen. Idan abin nan sun ka gano yarinya, ƙarfi na ya kai in tsaya ma. Ko ina ne mu saraki muna da wannan alfarmar, amma ka tabbata ƙwarya ta bi ƙwarya, ka tabbata kowane ƙoƙo akwai abokin gurbinsa, ka tabbata ka ɗauko min 'yar mutunci wacce ni ma zan ji daɗin gayawa 'yan uwana saraki cewar to za a yi biki na yarima, amma ba ka je ka ɗauko min yaran da ba su da tarbiyya ba. Kuma bari in gaya maka, Kaga in ka sake zo min da makamanciyar irin wannan maganar, wallahi in ware bakina in yi maka baki. Ni a wajena ba wani abu ne mai girma. Ni ƙoƙari ne muka rabu da iyayena lafiya. Yawwa, duk wannan buga da gani an buga nan an buga nan an banni, rabuwa da iyaye lafiya ne. Kai ma ka yi ƙoƙari ka rabu da iyayenka lafiya. Kuma ka rage gemun nan, ka rage gemun nan. Mu ma da nauyin al'umma yake kanmu, kana ga yanda namu yake. To ka rage gemun nan, dan ba za a rasa waye ɗa waye uba ba. Ina gaya maka, tashi ka bani waje. A ba za ka tashi ba?
Tana ina?
Tana cikin wannan gida mai bakin gate din.
Kin ce a je cikin gari a tambaya wane ne mayaƙi. To ko maharbi ne, yanzu zan aike ki kiyama. In ya so shi sai ki turo shi.
Ban shirya shimfiɗa tabarmar zaman makoki a ƙofar gidana ba.
Kana sane da haka, amma shine ka sila kafani ka ajiye shi a wannan gidan naka, bayan kuma kana tsoron mutuwa.
Kai baka tsoronta?
Ina tsoronta, amma na shirya.
Ka shirya mata?
Na shirya.
To bari in gani inda gaske kake.
Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe, wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile da kake magana?
Kwai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Textile.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu.
Shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class.
Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mai 'yan Kannywood.
Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Duk abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Ƙwarai Investment SDK Capital.
Civilized people need to follow rules. These are mine. I don't steal from people who can't afford it. So relax.
Just bring 25 million bucks.
Haɓarawo ne ni.
Kaga, na san baka san waye ni ba, to yanzu zan sanar da kai waye ni. Ka karanta jarida ta wannan wata ta fita? To ni na kashe ɗansa da hannuna, ni na kashe shi. Kana labarin da Salata Bello, yarsa da aka nuna a TV an tsince ta a bola, an kashe ta, to ni na kashe ta da hannuna.
Zakafu da kaka.
Kana labarin Alhaji Idris? Kana labarin ɗansa da zai gudu zai mun bakin ciki akan kuɗin da ya tambaya?
Wannan abin da ya faru mun yi ne ba don kuma don mu rufa kanmu asiri da ni da kai.
Ashe kwakwalwarka da ka fara jin turanci.
Ba na son wani abu ya sami yarinyar nan. Me yasa ba za ka kama matarsa ba?
An ƙi a kama matarsa.
Na ce ba kai nake so ka kawo kuɗin ba, matarka nake so ta ka ba ta kawo.
Shi wannan waye? Wannan? Top guy kenan, my G.
Na fasa kanka.
No, no, no. We need him.
Oh, nice.
Wallahi ashe san sa take, shi ma san ta yake. Kuma fa shi talaka ne fa, kamar da yadda nake ɗin nan talaka, ita kuma mai kuɗi ta to da gudu.
Tun fasa aye yo muskuraye kucu kucu hota he.
Ai na taɓa kallon fim ɗin.
Dan Allah.
So da haka ba wasa muke so ba.
Ba za ma sace ka ba, ka je kai da kanka.
Oh, nice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Tijjani Abdullahi Asase, producer fim ɗin Shirin a Duniya. Ina sanar da 'yan uwana abokanan kasuwanci na masu sana'ar downloading. Ina gabatar muku da wanda yake sayar da kayan mu domin ga mai buƙata a wajen gari ko a ina kake a faɗin ƙasar nan. Idan kana son a duniya kana son ka ci halak, ka ci halak, ka ci halak ba tare da ka ɗauki kayan mutane ba tare da izinin su ba, za ka neme mu ta wannan lambar don siyan maka da kayan mu da muke siyarwa. Sannan na biyu, duk mutumin da ya san cewar ba zai sai kayan mu ba, to kar ya ɗauki kayan mu. Idan ka ɗauki kayan mu, za mu bi mataki na shari'a domin karɓar wa kanmu 'yanci a gurin hukuma. Ka gani, da babu wanda ya fi ƙarfin shari'a. Ka gani, ina gargaɗin mutumin da isan ba zai siyi kayan mu ba a ɓangaren masu sana'a irin ta mutu da idan Allah in kiyaye kayan mu. In kana neman kayan mu, zaka iya neman mu, zaka iya nema na ko ka nemi wanda yake marketing ɗin kayan nan a misalin su, za ku ji daga bakinsa da yadda ya tsara harkar kasuwanci nasa.
Assalamu alaikum. Ina kira ga dukkanin mutanen da muke hulɗoɗi da su wanda suke gida da kuma na waje. Ga duk mutumin da yake sa kayan don muna samun ƙorafe-ƙorafe, wasu na tura kuɗaɗen su don a ba su fina-finan mu yayin da muka saka, kuma babu kuɗin su, fina-finan kuma ba sa zuwa hannunsu. To akwai lambobin wayar mu kamar haka. Akwai 08033839708, akwai 08099303177. Ga dukkanin mutumin da yake neman contact da mu ko kuma yake neman kayan mu kai tsaye direct mu bashi, kira wannan lambobin wayar a duk inda yake a faɗin ƙasar nan. Allah da zai samu kayan mu a kan lokaci a tasha mu za mu wayar mu ɗora masa.
Duk mutumin da yake sana'ar downloading,
Idan yana son kayana, in neme ni ta lambar wayar nan da na saka don siyan kayana. Idan ka ɗauki kayana, ga ka ga duniya ga Allah, in Allah da sai Allah ya mana hisabi ni da kai akan haƙƙina da wahalata. Dan kayan da ka ɗauka kake amfani da shi ba naka ba ne, nawa ne, kuma kuɗi na sa na yi abuna. Idan kana buƙatar kayana, ga wanda yake sai da kayan, ko kuma ka tuntuɓe ni, ka gane, don gabatar da kayan. In ba haka ba, ka ɗaukar man kayana, ga ka ga duniya ga Allah. Idan Allah ya sa na kama ka, sai shari'a ta shiga tsakanina da ni da kai.
Don Allah ku yi haƙuri, ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗinku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya har da su.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
500,000 ne da 70 hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya.
Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko kuɗin mu.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Safiya Yusuf, wacce kuka fi sani da Safara'u ta cikin kwana 90. Muna mai gabatar muku da sabon shirin nan mai suna Ƙaddarar So, wadda za mu sake shi ranar Sallah babba insha Allah. Kasance tare da mu a channel ɗinmu mai suna Hausa Media.
Ƙaddarar so, ke nake so, so ya zabaran ya ina so.